Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kuma har yanzu dai muna cikin dokokin rayuwa kimanin 19 ko mafin haka, waɗanda mutane masu son inganta kansu za su iya la'akari da amfani da su har sai sun zama ɗabi'unsu. Mun tsaya a daidai inda marubucin yake cewa mutane marasa haƙuri da juriya su ne wahalallu a zuciyarsu, kuma ba a kowane hali za su yi rayuwa mai kyau da amfani ba. Irin waɗannan mutane ba su iya zama da jama'a ba tare da rai yana ɓaci ba. Sannan yawancinsu masu ɓoye wasu gazawa ce a tare da su. Wannan gazawar ita ce take ƙona musu zuciya. Suna tozarta kansu daga yanayin fuskarsu da kalamansu, waɗanda suka bayyana daga abin da zuciyarsu da tunaninsu suke dafa. Amma mahaƙurta su ne masu zuciya a sanyaye cikin ni'imar gamsuwa da kansu, waɗanda za su iya rayuwa a ko'ina kuma a kowane hali ba tare da hassada ko ƙin jinin halayyar rayuwa wasu ba. Hausawa sun yi hikima da suke musu take, suna cewa mahaƙurci mawadaci. Ba makawa haka ne ta duk inda ka auna. Mahaƙurci ne kaɗai zai iya kare imaninsa daga jinkirin amsar addu'o'insa a nasa ganin, ya kuma sa ran Allah zai amsa a kan lokacin abin. Haka masu juriyar jama'a ba ruwansu da launin fatarka ko ƙabilarka ko addininka ko matsayinka a wajen hidimarsu ta kyautata jama'a saboda Allah subhanahu wata'ala. Masu waɗannan halaye na gari sun san akwai hanyoyi da yawa na kallon abubuwa da yawa, kuma ba ruwansu da tunanin haɗama, ballantana na ƙyashin wani ya samu. Waɗannan mutane su ne salihai, ababen misali da koyi. Adalcin rayuwa a gunsu shine kawai su rayu ba matsi ko matsanta wani. Aƙidarsu ita ce in alheri ne mu ci tare, in kuma sharri ne ka ci kai kaɗai. Sun san cewar akwai ƙazamtu a rayuwar waɗanda illolinsu za a iya lahanta jama'a. Sun san akwai mutanen banza waɗanda suke yawan gurɓata gaskiya, sannan su sa ƙafa su shure abin tausayi. Amma nutsuwarsu da haƙurinsu da juriyarsu sun haɗu sun kare su daga sanyin mugunta, ganin ƙyashi, girman kai da annamimanci. Ko da za a kwaɗe ta musu wata bishasha in sun aikata hakan. Waɗannan mutane su ne masu nasara cikin rayuwarsu duniya da lahira. Mahaƙurci ne kaɗai zai iya kare imaninsa daga jinkirin amsar addu'o'insa a nasa ganin, ya kuma sa ran Allah zai amsa a kan lokacin abin. Haka masu juriyar jama'a ba ruwansu da launin fatarka ko ƙabilarka ko addininka ko matsayinka a wajen hidimarsu ta kyautata jama'a saboda Allah subhanahu wata'ala. Masu waɗannan halaye na gari sun san akwai hanyoyi da yawa na kallon abubuwa da yawa, kuma ba ruwansu da tunanin haɗama, ballantana na ƙyashin wani ya samu. Waɗannan mutane su ne salihai, ababen misali da koyi. Adalcin rayuwa a gunsu shine kawai su rayu ba matsi ko matsanta wani. Aƙidarsu ita ce in alheri ne mu ci tare, in kuma sharri ne ka ci kai kaɗai. Sun san cewar akwai ƙazamtu a rayuwar waɗanda illolinsu za a iya lahanta jama'a. Sun san akwai mutanen banza waɗanda suke yawan gurɓata gaskiya, sannan su sa ƙafa su shure abin tausayi. Amma nutsuwarsu da haƙurinsu da juriyarsu sun haɗu sun kare su daga sanyin mugunta, ganin ƙyashi, girman kai da annamimanci. Ko da za a kwaɗe ta musu wata bishasha in sun aikata hakan. Waɗannan mutane su ne masu nasara cikin rayuwarsu duniya da lahira. A cikinsu ake samun masu la'akari da wasu, waɗanda suka san cewar akwai wasu ba su kaɗai ba, kuma sun san cewar son kai shi ke cizge jijiyar ci gaba da zaman lafiya cikin al'umma. Masu la'akari da wasu sukan yalwata tambayar kansu, menene amfanin dukiyata ko arzikina idan ban bauta Allah subhanahu wata'ala da su ba? Hankali ne na ƙi taimakon maƙwabcina, amma na je na ba da gudunmawar fariya da ƙarya a daji? Shin ya kamata na ba da lokacina da ƙarfin jikina ga wani aiki na alheri don ƙaruwar jama'a tunda ba ni da kuɗin bayarwa? Ko ko yawon banza da zaman banza su ne suka fi min alheri? Mecece dangantakata da sauran jama'a? Shin damuwarsu damuwa ta ce kuma jin daɗinsu nawa ne? Ko kuwa son kai da annamimanci da mugunta su ne tafarkina? A tsarin mutum da halittarsa akwai kogon tunani iri biyu, kamar yadda muka sani, kogon farin tunani da na baƙin tunani. Wato a bayyana akwai siffa annabci da ta iblici ga kowane mutum, kuma zaɓi na gare ka, ko ka zaɓi ɓangaren annabci ka yi fafutuka don jama'a ba don kanka kaɗai ba, ko kuma ka zaɓi ka yi son kai ba tare da la'akari da halayyar jama'a ba. Wanda ya ce ni ba abin da ba da shi, don haka ba ruwana da kowa, to ya zaɓi ɓangaren iblici.
Amma wanda zai ce Allah bai bani ba sai dan yana son aikata alheri, na amfani da wani ɓangare na baiwar da ya min ta wajen fafutukar jama'a, to ba shakka wannan mutum ya zaɓi ɓangaren annabci. Allah subhanahu wata'ala yana tare da irin waɗannan mutane waɗanda suka bi tafarkin annabawa, domin su ne suka zaɓi hanyoyi madaidaita waɗanda za su kai su ga nasara mai amfani. Haka zai ta ƙara musu wannan baiwa ninkin ba ninkin duk sa'ad da suka aikata alheri da ita. Amma waɗanda suka zaɓi tafarkin Iblis, to su ne masu asara, masu fama da lahanin zuci. Sai na 14, zurfafa tunani. Tun daga wayewar gari har zuwa lokacin bacci da daddare, ɗan adam cikin tunani yake a kowace daƙiƙa ta rayuwarsa, ko yana sane ko baya sane. Bambancin mutane shine na zurfafa tunanin danganin damarsu. Lokacin da wata muhimmiyar matsala ta ratsa kwanya, wasu sukan keɓe ta su yi tunani na musamman a kanta, wasu kuma ba sa yin sai abin da kwanyar ta ba su don kanta. Wasu sukan yi tunani yadda ya kamata su kuma cimma amsoshi na gaskiya waɗanda za su taimake su wajen fuskantar al'amuransu. Wasu kuma ba sa yin tunani yadda ya kamata, sai su cimma amsoshi na banza waɗanda za su iya taɓarɓara matsalarsu. Bambancin yawancin ma zurfin tunaninmu da aiki da shi yake. Tunda yake tunanin mutum shine yake gabatar da mutum, ashe ya zama tilas mutum ya nutsu sosai ya yi ta yin tunani mai zurfi akan matsaloli masu muhimmanci waɗanda suke tare da shi. Bambancin mutum da dabba shine tunani. Bambancin mutum da mutum shine tunani mai zurfi. Wanda baya yin sa ko kuma baya yin sa a nutse, hakika nasara za ta yi nisa daga gare shi. A al'umma irin tamu, ci gaban jama'a ya dakushe sosai ne saboda jama'a sun ɗauki tunani mai zurfi abu ne mai wahala, ko kuma abu ne wanda ba shi da muhimmanci, ko kuma abu ne sai wasu ba ni ba. Tunani shine maganin taɓewa. Kuma ko al'amura ba su gyaru ga mai zurfin tunani ba, to ko zai iya tsinkayar wahalolin da ke gabansa, ya yi shirin tunkarar su kafin su zo ko kafin lokaci ya ƙure masa. An ce rigakafi ya fi magani, amma kai ce wasu mutane sukan guji yin zurfin tunani, wasu don tsoron abin da zuciyarsu za ta fassara musu, wasu kuma don tsananin sakacinsu. Amma kuma kowa ya san cewar matsoraci shine wanda zai kasance cikin ƙangin rayuwa, ya kane kane cikin fargaba mai tsawaita wahala har sai abin da yake gudun ya cin masa. Idan kana son ka kasance mai tunani, to ka fara tunanin, kuma tunanin mai zurfi cikin gaskiya ba tare da tsoron abin da tunanin zai fassara maka ba. Idan kai da kanka kai kaɗai ka ƙi faɗa kanka gaskiya, to waye zai faɗa maka? A lokaci irin wannan kana da maƙiya fiye da kai kanka. Ka tuna fa ka fi kowa sanin kanka, kuma ba ka da aboki irinka. Asirinka naka ne. In kana zaton akwai mai son ka fiye da kai, to kana cikin babban kuskure da ƙarancin hankali. Wanda bai san ciwon kansa ba shi ke cikin asara da nadama. Mutum zai iya fara tunani akan matsaloli ko abubuwa daban-daban, ba lallai sai waɗanda suka shafe shi tawali ba, ko a hira ko a karatun jarida ko wani littafi kamar wannan, ko a muhawara ko rediyo ko laccan malami ko ta wani ɗan siyasa, ko daga yadda shugabanni suke gudanar da wata matsala da maslaharta. Ga dai dama nan burjik a kewaye da kai waɗanda za ka iya yin tunani a kansu. A kullum tambayoyin su ne: ta farko, me ake nufi? Tunaninka. Ta biyu, gaskiya ne ko kuwa? Bincikenka. Ta uku, ya za a yi? Amsoshinka. Ya zama tilas ka yawaita waɗannan game da kai kanka da kuma abubuwan da suke kewaye da kai. Dukkanin waɗannan suna da irin nasu amsoshin daban-daban, kuma ya rage sabon tunani mai zurfi ya auna komai akan sikelin azanci da adalci, ya zaɓi wadda ta dace a halayyar da ake ciki. Kowane al'amari, kowace magana, kowane aiki yana da manufarsa da sakamakonsa akan waɗanda ya shafa. Idan tunaninka ya nuna maka cewar abu ya shafe ka, kai kanka ko iyalinka ko ma garinku da ƙasarku, to ba shakka akwai buƙatar a yi sabon tunani da nazari a kansa. Idan kai buris da waɗannan al'amura, to wata ran za a baka mamaki ma'illaci a gare ka, wataƙila ma da iyalinka da kuma jama'arka, daidai matsayin rayuwarka. A inda ka san wayanka da hikimarka sun gaza ga samun nasarar da ta dace, sai kai tambaya a wurin da ka tabbata za a baka amsa saboda Allah, ko da ko wurin ɗanka ne ko matarka ko yardajenka. Babu abu mai daɗi da wanke zuciya irin tunani na gaskiya tsakani da Allah. Farin tunani wanda ya fi sukari zaƙi kuma ya fito ƙosarwa, ga arha ga sakamakon alheri. Mai tunani mai zurfi shine mai nasara mai faɗi. Sai na 15, cika alƙawari.
Ba sharrin mai illata mutum da dangantakarsa da wasu irin rashin cika alƙawari. Ba ƙazamin mutum mara sanin ya kamata, mara mutunci, mara tausayi, mara madafa a tare da shi irin mutumin da zai ɗau alƙawari da sanin ba zai cika shi ba. Da mutanen kirki sun fahimci wannan illa tare da mutum, to ba da za su miƙa kayansa a gunsa, don ba zai iya ɗauka ba balle ya sauke. Ba mai asara irin mara cika alƙawari, kowanne iri ne alƙawarin, balle na lokaci ko taimakon wani. Da mara cika alƙawari ya ga an rubuta alƙawari kaya ne, sai ya karanta a hagunce yadda abin ya dace da mummunan halinsa. Alƙawari ƙaya ne. Irin waɗannan mutane san ba san mutuncin kansu ba, balle na matsayinsu ko mukaminsu in suna da shi. Har ga Allah subhanahu wata'ala su mutane ne waɗanda ba su san ya kamata ba. A idanuwan jama'a su mutanen banza ne, komai mukaminsu da kuɗinsu, kuma maƙaryata ne komai iliminsu, kuma mamugunta ne komai darajar da ake ba su, kuma macuta ne idan suka samu damar cutar. Me ake da mara cika alƙawari? Amma kash, wasu da yawa sun ɗau wannan ɗabi'a. Can dai idan ba za ka taimaki mutum ba, to kada ka ƙara masa wahala. Je ka ka dawo mugunta ce in an san ba abin da za a yi in an dawo. Wanda ba shi da niyyar cika alƙawari to kada ya ɗauke shi ko mai rintsi, sai dai in hallaka ya gani. Amma mutum da zai zubda ta idonsa ya dubi jama'a ya ɗau alƙawari ya kuma ƙi cikawa da gangan, wannan mutum bai san mutuncin kansa ba, bai kuma damu da komai ba, hasali ma mayaudari ne. Tunanin irin waɗannan mutane ba shakka baƙi ne ƙirin, kuma ba da za su ci nasarar rayuwarsu sai ta zamba da ƙarya da hilata da yaudara da zub da mutuncin da ba su da shi. Amma mutum mai cika alƙawari shine cikakken mutum har ga Allah subhanahu wata'ala, domin wannan mutum ya san haƙƙi, ya san ya kamata, ya san martaba waɗanda ya alƙawarin da abin da ya alƙawarin a kai. Mutane sun san shi kuma sun san mutumin kirki ne shi, wanda zai iya riƙe amana da shugabanci, wanda ya san nauyin alƙawari yake kuma cika shi, to ya yi galaba akan mummunan tunani, ya ci nasara tuna a rayuwarsa. Wanda zai iya cika wasu alƙawari ba shakka zai iya cika kansa alƙawarin tunaninsa da niyyarsa ta fafutuka akan duk irin burin da ya sa a gabansa. Daga wannan ƙarfin zuciya alƙawarin zai iya samun sabon ƙarfin tafiyar da al'amuransa har ma da na wasu, ya kuma yi wa kansa jagora zuwa ga nasara dukkanin abubuwan da ya sa kansa yi. Idan ya ɗau alƙawari sai ya cika shi, sannan zai san ya sauke nauyin da ya ɗauka, sannan kuma hankalinsa zai kwanta. Wannan shine mutum. Ba da za a samu rago a cikin masu cika alƙawari, kuma rago ba zai iya kasancewa a cikinsu ba. Ɗaukar nauyi da sauke shi ba shakka aiki ne na jarumai, waɗanda zuciyarsu ta ɗau manufarsu da ƙarfi, tunaninsu kuma ya duƙufa wajen ƙara himma akan turbar cimma wannan manufa har sai an kai gaci. Nasarar rayuwa ba shakka ta tabbata a gare shi duk wanda ya ɗau ɗabi'a cika alƙawari a lokacin cika shi. Cika alƙawari yana daga bin Allah subhanahu wata'ala, kuma ba ƙaramar ibada ba ce. Mai cika alƙawari shi yake iya tsaye da ibada fi sabilillahi, ba dan ganin ido ba, ba kuma dan kawai haka ake zato da gare shi ba. A gare shi cika alƙawari ruwa ne da yake gudu a cikin jininsa. Duk mai son mutuncinsa ya tsira, nasara ta tabbata a rayuwarsa, to lalle ya wanke zuciyarsa ya kuma ƙarfafa tunaninsa akan hanyar cika alƙawari. Sai na 16, maslaha da gafarta. Riƙe mutum a zuci da ƙin gafarta wanda ya aikata maka laifi sun fi laifin da aka aikata azaba. Wani abu haka yake, domin sai ka tarar ka fi tunanin ƙullatan mutum fiye da yadda kake tunanin laifin da ya aikata. Maganin wannan baƙin cikin shine kaɗai mutum ya sabunta tunaninsa, ya ɗauɗa mara gafartawa da neman maslaha. Mafi muni kuma shine tunanin mai da martani, wato ka ƙudurin niyyar sai ka rama. Ramuwar gayya tana ga Allah subhanahu wata'ala, domin shi ya kamata ka miƙa kukanka game da haƙƙinka da aka taka da gangan domin a ƙuntata maka ko tozarta ka ko a ci maka mutunci. Idan ka shige gaba ka ce kai ne mai ramawa, to wata ran sai ka yi da na sani. Amma idan ka haƙura ka bar wa Allah subhanahu wata'ala sakayyarka, to ba shakka kai ne mai nasara ko ba daɗe ko ba jima. Ga bayani mai sauƙi. Idan wani ya cuce ka sai ka ce sai ka rama irin wannan cutar, to take a nan ka aikata miyagun abubuwa biyu. Da farko dai ka cire Allah cikin al'amuranka, sannan kuma kai ma ka zama macuci. Idan ka cire Allah cikin al'amuranka ka ce kai ne za ka kare wa kanka, to idan wanda ya cuce ka ya fi ka ƙarfi ko iko ko galihu, to nan take zai sake cutar da kai.
Dalilin kuwa mai sauƙin fahimta ne, domin babu adalci a cikin tsarin, domin an cire Allah daga cikinsa. To amma idan ka bar wa Allah subhanahu wata'ala sa kai ya kafa, waye ya fi Allah ƙarfi ko iko ko galihu? Ai kaga a wannan hali lalle zaka samu cikakken sakayyarka ta hanyoyi uku. Da farkon fari sai Allah ya mayar maka duk abin da ka rasa daga waccan cutar ta hanyoyi iri-iri. Sannan kuma in ka zuba ido a hankali zaka ga wanda ya cuce ka zai zama. Ta ukun kuma, ka adana lokacinka wajen yin wasu abubuwan daban na alheri. Mutum mai iya gafartawa shine kuma mai iya neman gafara da maslaha tsakaninsa da duk wanda ko waɗanda wani abin rashin jin daɗi ya wakana tsakaninsu. Lallai ne mutum ya kimtsa tunaninsa a koda yaushe wajen yin la'akari da rashin kyautata sa ga mutane, ko menene kaskancin rayuwarsu a idanunsa. Kada mutum ya manta cewar a wurin Allah subhanahu wata'ala kowa muhimmi ne, musamman kuma masu takawa. Ko almajiri ka zaga cikin fushi dan ya nace maka bara, to ba shi haƙuri, ko ka da ka bashi sadaka da niyyar ita ce haƙurin da ka bashi. Ya zama tilas ga mumini ya san cewar Allah subhanahu wata'ala tsarin adalcinsa baya yafe laifin da aka aikata wani. Sai kai ta ibadarka kana ta samun ladanka, amma duk ka zagonye shi da haƙƙin jama'a a kanka. Duk mai la'akari ya san wannan, ya san kuma babbar ɗabi'arsa ta farko ita ce kiyayewa, ta biyu kuma neman gafara da maslaha idan ya kuskure ga waɗanda ya kuskuren. Ba ƙaramin jarumi ne shi ba wanda ya dukufar da kansa ya nemi gafara waɗanda ya aibanta. Haka kuma ba ƙaramin mai dabara ne shi ba. Duk wanda kai wa laifi kowane iri ne, ka kuma zama jarumin da zai je nemi gafara ya kuma sulhunta, to ba shakka ka samu zaman lafiya da kanka, ko da ba a gafarta maka ɗin ba. Allah subhanahu wata'ala yana san da kai da niyyarka, kuma ya san abin da zai akan wannan al'amari naka. Ba mutumin banza a idanun Allah subhanahu wata'ala irin wanda aka nemi ya gafarta yaƙi, ko kuma ya kasance mai saurin mai da martani don ramuwar gayya. Irin waɗannan mutane in ka lura za ka ga ba su da madafa a rayuwarsu, domin ba za su samu gafara Allah subhanahu wata'ala ba, domin ba su koyi da shi ba, ba su kuma yi koyi da manzansa ba. Ka gafarta wanda ya maka laifi, albashi ka nisance shi in har ka tabbata yin haka shine mafi alheri a gare ka. Kai dai adana zuciyarka, ka tsere da ita daga sharri ko ƙulla shi, ka nesantar da ita daga rashin haƙuri ko ramuwar gayya. Lalle ka zama mai neman maslaha a rayuwarka. Kada ka yarda ka riƙe mutane a zuciyarka, ballantana ka kafa wasu a muƙamin maƙiyanka. Duk masu ƙiyayyar da sharrin da hassada da muguntar da sauran irin waɗannan baƙaƙen tunani, haƙiƙa su ne cikin azaba da nadama a rayuwarsu. In kana cikinsu ka san haka, in baka cikinsu ba ka san haka ba. Wannan ita ce babbar shaida wadda kowa zai iya bincika zuciyarsa don ya fahimta ya kuma gyara tunaninsa a kansa da kan wasu. Na 17, riƙe sirri. Riƙe sirri alama ce ga mai iya yinsa cewar yana da adanan na zuciya wadda ta kimtsu ta nutsu, ta san abubuwan da za ta haɗiye da waɗanda za ta tofar. Zuciyar da bata san waɗannan ba almubazzara ce, wata ran sai ta rasa komai da kanta. Mai irin wannan zuciya na cikin haɗari. Da muke cewa wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa, ai matashiya muke wa kanmu ga muhimmancin sirri, musamman ma idan aka baka amanarsa ko kuma ya kasance dole ka adana shi don kada kai ko wani ya lahantu. Kishe waccan magana ita ce duk wanda ya tona asirin wani Allah zai tona masa. Daga wannan magana za mu iya fahimta cewa ashe idan ka tona wani asiri akan rashin cancanta har ta kai aka shiga cikin wata wahala saboda hakan, ashe kai ma wata ran kana tafi zuwa ga wannan wahalar ko ma wadda ta fita. Haka kuma ana cewa an za ka haƙa rami, haƙa shi gajere, saboda ko wata ran za ka faɗa cikinsa. Mutane biyu su ne aka fi sani da tonon asiri, da wawa da mamugunci. Wancan dai bai san abin da yake yi ba, wannan kuma dan sharri. Amma kuma lalle ne mutum ya san da wa ya kamata ya magana, wa ya kamata ya bar wa sirrinsa, a ina ya kamata ka yi ko ka ce abu kaza. Wanda bai adana sirrinsa ba, to shi ya ji a kansa. Ashe magana sirri magana ce mai gefe biyu. Gefen da ya fi muhimmanci shine gefen mai sirrin, sannan gefen wanda ya san wannan sirrin ta wata hanya. Shi kansa sirrin kuma iri biyu ne, da sirri mai kyau da mai muni. Sannan kuma akwai sirri wanda sai an faɗa za a gane shi, akwai kuma wanda sai an aikata wani abu za a iya gane shi. Mu ƙara tunani akan wannan. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili.
Mun karanto muku waɗannan nasihohi daga cikin littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a.